Yadda ake tada iƙama idan mutum zai yi sallah. Mutum zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah, qad qamati sala, qad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine yadda ake tada iƙama. Kurakurai da muke yi shine mutum zai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ana so a kaurara wannan ismul jalala shine Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ashhadu an la ilaha illallah. Kar mutum ya ce ashhadu, kuskure ne, ya zama tambaya kake ba kana shaidawa ba. Sannan wajen Allah ilaha illallah, kar ka ce an la ilaha, a'a, ba an la ila, ba a masa ikhfa'i, kawai Allah ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, anna Muhammadar Rasulullah, ana yin idgamin ra'un cikin dalun, anna Muhammadar Rasulullah. Kar a ce anna Muhammadur Rasulullah ko anna Muhammadin Rasulullah, wannan kuskure ne. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, ha ha ba ha ba, hayya ala sala, sala kuma ba sala ba, hayya ala sala, hayya ala falah, falah shi yana karewa da ha'un, sai a ce qad qamati sala, qad qamati sala. Guda biyu shine hadisi ya inganta, guda ɗaya kuskure ne. Qad qamati sala, qad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sannan iqama ba ta espiya. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tada iqama, sai ya tuna yana da janaba, sai ya ce wa sahabbai ala rislikum, kowa ya tsaya inda yake. Sai Annabi ya shiga gida ya yi wankan janaba, ya fito kansa na ɗiga da ruwa, sannan sai ya tada wato takbiratul ihram ya fara sallah. Bai ce a sake maimaita iƙaman ba. Wannan ya nuna iƙama za a yi ta a ɗauki dogon lokaci, kuma iƙaman nan ba ta yi espiya ba.